أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Road 1311, masallaci mai albarka inda muke gabatar da wannan karatu na littafin Ashifa na babban malami Alqadi Iyad. Yau 23 ga watan Safar, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 shekara ta 2023 miladiya. Wannan darasi shine darasi na 25 a cikin karatun da muka fara na littafin shi Ashifa din kenan, shine darasi na 25. Kafin mu shiga karatu, zan yi amfani da wannan dama in mika ta'aziyya ga al'ummar musulmi gaba ɗaya bisa ga rasuwar wannan babban malami Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa a ranar Laraba kenan, aka yi jana'izarsa a ranar Alhamis. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya fi mishi, Allah subhanahu wataala abubuwan da ya gabatar na da'awa Allah ka karɓa mishi, kurakuransa da tuntuɓensa kuma Allah ya fi masa, Allah ka sa ya huta, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa ɗin. Lallai hakika rashin malami irin wannan babban rashi ne ga ƙasa gaba ɗaya, ga malaman musulmi gaba ɗaya. Ku dai tunda muka taso a ƙananan shekarunmu haka muka same shi yana da'awa, to Allah subhanahu wataala ya amsa masa. Yau za mu tashi fasali na shida a cikin wannan littafi na biyu kenan. Malaci alfasul sadis, fasali na shida, sharafu nasabihi wa karamu baladihi wa mansha'ihi sallallahu alaihi wasallam. Shafi na 81, shafi na 81. Fasali na shida kenan da ke magana akan ɗaukaka na nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana nasabarsa, shi dan wane ne, jikan wane, jikan wane. Wannan nasabar za a yi bayani akan ɗaukakanta da irin zaɓin da Allah ya masa, wa karamu baladi, da kuma girman garin da Allah ya sa aka haife shi a garin. Garin ma na musamman ne kamar yadda aka zaɓi nasabar, ma'ana nasabarsa ta musamman ce, garin da aka haife shi ma gari ne na musamman, bal ma garin da aka haife shi shine Ummul Qura. Duk wani birni na duniya to Makka ita ce ta fi shi zama birni, ita ce ma uwa ga wannan birni din. Ko shi yasa ko a duniyance a yanzu Allah subhanahu wataala bayan abin da ya ajiye na sha'air na addini a Makka, sai ya zama abu ma wanda yake na duniya da ake gadara da shi, Makka tana da shi. Ana neman the most expensive abin nan building a duniya, a Makka yake. Ko Makka ko shi Ka'aba din da kuma hotel din da na kusa da shi, shahararren hotel ɗin nan, su ne gine-gine mafiya tsada a duniya. Ana neman gine-ginen da suka ci kuɗi a duniya, to lalle waɗannan gine-ginen su ne na farko-farko. To kaga ashe garin har yanzu yana nan da wannan matsayin nasu. Wa man sha'ihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tasowansa, irin yadda Allah ya sanya albarka da kuma ɗaukaka da yanayin irin tasowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, ya haɗa mu kuma a cikin ladan gaba ɗaya. Yace wa amma sharafu nasabihi, amma ɗaukakar nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa karamu baladihi, da kuma girma da matsayi da darajar garin da aka haife shi, wa man sha'ihi, da kuma yanayin albarka da daraja irin ta tasowar, sun an ce man sha'in da ya taso da irin tasowar, sai ce fama la yahtaju ila iqamati dalilin alai, abu ne wanda baya bukatan sai an kafa hujja akai, abu ne wanda ko makiya ko kafirai sun san da wannan, sun san irin matsayinsa sallallahu alaihi wasallam, sun san matsayin garin da aka haife shi da sauran. Shine fama la yahtaju ila iqamati dalil alai, abu ne wanda baya bukatan wato ainihin a kafa masa hujja akan tabbatarsa ko kuma wanzuwar. Kaman hudowar rana ce, ko idan rana ta fito baka bukatan in wani ya tambaye ka rana ta fito ka ce masa eh, sai ya ce maka me dalilin ka, ba buƙata. Duk wanda yake tambayan dalilin fitowar rana ga ta nan kuma ta haska, kaga ai sai a ce ba shi da lafiya. Wala bayani mushkil, ko Sannan baya buƙatar wani bayanin wani abu wanda yake mai rikitarwa, abu ne wanda yake a fili. Wala khafiyyin minhu, babu wani abu koyayye a cikin ma dangane da matsayin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girman garin da aka haife shi da kuma yanayin irin tasowarsa. Yace babu wani abu koyayye, abu ne da yake fili cewa na musamman ne, babu wanda yake da irin wannan. Fa innahu, domin cewa shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nukhbatu bani Hashim, zababbe ne na bani Hashim gaba ɗaya. Duk Banu Hashim da matsayinsu da darajarsu, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zababben cikin su. Wa sulalatu Quraish, kuma shi tsatso ne, zababben tsatso ne daga cikin tsatson Qurayshawa ko. Sannan wa samimuha, sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ne daga cikin tsatso na tsororin ko kuma tsororon su Larabawa din, mafi ɗaukakan su, mafi ya zama sama saman su Larabawan kenan, sallallahu alaihi wasallam. Wa ashraful arabi, shine mafi ɗaukakan dukkanin Larabawa. Idan Larabawa suna hura hanci, suna jin suna da daraja da matsayi saboda an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani abu makamancin haka, to abin da ya ba su dama suka samu wannan shine fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin su da kuma saukan masa da alkur'ani da aka. Idan ba haka ba, ai sun daɗe akwai su Larabawa, amma ba a san su ba, babu wanda ya san su. Shine wa a'azzuhum nafara, shine mafi buwayar jama'a a cikin Laraba, ma'ana a cikin dukkanin Laraba manzo Allah sallallahu alaihi ke da dangi mafi ɗaukaka, min qibali abihi, ta ɓangaren mahaifinsa, wa ummi, da kuma mahaifi, wato ainihin mahaifiyarsa, duka mutane ne masu daraja da matsayi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka dan dangi ne, wani kanin babansa ne, wani wansa ne, wani kawunsa ne, yana da dangi, kuma dangin ma shahararru, ba wai wanda suke boyayyu ba. In an ce Abu Talib kowa ya san shi, in an ce Abu Jahal kowa ya san shi, in an ce Abu Lahab kowa ya san shi, aka ce Hamza bin Abdul Muttalib kowa ya san shi, da sauran duka waɗannan su ne wato ainihin danginsa sallallahu alaihi wasallam. Wa min ahli Makka, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne daga Makka, ko kuma shi ne mafi ɗaukaka daga dukkanin mutanen Makka, ko kuma ka ce daga mutanen Makka yake shi ma. Min akrami biladillahi ala Allah, wanda Makka ita ce mafi girman garuruwan Allah a wajen Allah, wa ala ibadi, da ma bayansa, ko da ma bayansa. Duk wani musulmi, musamman musulmi, in bai je Makka ba sai kaga akwai saura a cikin addini. Kuma in ya kashe kuɗi masu yawa ya je, yana jin wahalan kashe kuɗi, in ya dawo shekara mai zuwa sai ka je ta ina ma yana da kuɗi in ƙara komawa. Haka Allah subhanahu wataala ya sanya wa wannan guri din. To ka kenan shine min akrami biladillahi ala Allah wa ala ibadi. Ko Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi kowa ya san shi ne ta'addancin sa ko lokacin da ya zubar da jinin Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Zubair yana khalifan musulmai a Makka, mutanen Makka suna son shi sosai. To wannan abin ya taba su, ya zubar da jininsa. Abdulmalik bin Marwan ya turo ya yaƙe shi, ya zubar da jininsa a matsayinsa na sahabi, dan gidan wato ainihin Asma binta Abubakar. To sai aka zo aka ce mishi, kuma sai aka sa shi ya zama shine gwamna na Makka da Madina din, shi Hajjaj din, saboda a masa sakayya. Abdulmalik bin Marwan ya masa sakayya saboda kawar da Abdullahi bin Zubair ya tabbatar da daular Banu Umayya ta ƙara kafuwa kenan yanzu ko ina su ne. To sai aka saka mishi, aka bashi gwamnan Makka da Madina. To mutanen Makka ba sa son shi saboda shi ne ya zubar da jinin khalifan su Abdullahi bin Zubair. To sai aka ce masa ba zai je ya musu wa'azi ko ya musu dan huɗu ba domin ya dan rage abin da ke cikin su na damuwa ba. Al-Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi saboda aka je ya tara su ya musu huɗuba. A cikin huɗuba yake cewa lallai ya ku mutanen Makka, hakika Abdullahi bin Zubair ya kasance da yana daga cikin zababbun bayan Allah, shi khalifan nasu da ya kashe kenan. Sai dai kawai shi ya saba wa Allah, sai ya zo ya fake da haramin Allah. Ma'ana yana so ya ce ya kiyaye mu baya ga khalifan shugaban shi Abdul Malik bin Marwan da ke Sham, sai ya zo ya fake da Makka. To sai ke ce musu wai idan da a ce wani abu na tsoron Allah ko takawa zai amfani mutum, wai ai da Allah bai fitar da Annabi Adamu daga ina ba, daga aljanna ba, domin Allah ya halicce shi da hannunsa, kuma ya sa mala'iku ya busa masa rai, ya sa mala'iku suka yi masa sujjada, amma da yayi kuskure sai Allah ya fitar da shi daga aljanna. Saboda haka sai ke cewa ai Annabi Adamu kuma ya fi Abdullahi bin Zubair daraja, ita kuma aljanna ta fi Makka daraja. Kaga a nan shi ma a cikin abin da nake sa na kawo wannan kissa wai in ƙara tabbatar mana daraja irin ta Makka. Sai yake cewa duk da Makka tana da daraja, ma'ana idan kuna jin garin ku Makka yana da daraja bai kamata a keta alfarmansa ba, to a ita ma Makka aljanna tana da alfarma Amma Annabi Adamu da ya kuskure sai aka sauko da shi. To shi ma Abdullahi bin Zubair kuskure shi sa ni ma na kashe shi, abin da yake so ya ce musu kenan. Ka kun san dai kowa da ya san tsagerin Hajjaj bin Yusuf. To saboda haka Makka da masu tsoron Allah da wanda ba sa tsoron sa kowa yana tabbatar da girman ta. Saboda haka sai ya ce wa min ahli Makka min akrami biladillahi ala Allah, shine mafi girman garuruwan Allah a wajen Allah wa ala ibadi da kuma wato ainihin bayansa. To kaga daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Sai Alqadi Iyad ya koro sanadi yake cewa haddathana Qadi al-Qudat Husayn bin Muhammad as-Sadafi rahimahullah, ya ce haddathana al-Qadi Abu al-Walid Sulaiman bin Khalaf, shi kuma ya ce haddathana Abu Dharr Abd ibn Ahmad, haddathana Abu Muhammad as-Sarkhisi wa Abu Ishaq wa Abu al-Haytham qalu haddathana Muhammad bin Yusuf قال حدثنا محمد بن إسماعيل. محمد بن يوسف ko ɗaya daga cikin ɗaliban Bukhari wanda suka fi shahara ko. حدثنا محمد بن إسماعيل شيني بخاري kenan. Eh, an ce Bukhari sunan shi Muhammad bin Ismail. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن سعيد المقبري عن أبي هريرة daga Abi Hurairah. To kaga wannan حدثنا fulan an fulan shi ake kira sanadi ko a ilimin hadisi, shine sanad can kenan. To wannan sanadin yana daga cikin ni'ima da Allah ya yi wa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin in ba dan sanadi ba da ba za mu gane hadisi sahihi da kuma hadisi mai ba da'ifi ba. Shi yasa Abdullahi bin Mubarak yake cewa al-isnad min ad-din, lawla al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Yace isnadi yana daga cikin addini, da ba dan isnadi ba da duk wanda ya ga dama sai ya faɗi abin da yake so. Amma in ka ce Allah ya ce kaza ko manzon Allah ya ce kaza, sai a ce ba mu sanadi. In ka kawo sanadi ai wane daga wane zuwa manzon Allah, daga an ji mai rauni a ciki sai a aje ma kayan kamar yanda yake a wannan sanadin da aka koro yanzu. Kaga kenan kamar yanda Allah ya alkawarin kiyaye Alkur'ani, to haka nan sunna ma Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Yasa yanzu sai a ce Bukhari ya fi inganci, sai a ce Muslim bayan Bukhari haka, saboda kyawun waɗannan sanadan da suka zo da su a cikin littafin. Muwatta Malik ta riga Bukhari, bal ma Bukhari bai ma rayuwa da Imam Malik, Imam Malik ya riga shi nesa. Amma da yake hanyar da Bukhari yake bi ya fitar da hadisi ya fi wancan na Muwatta din zama abin nan, sai ake gabatar da Bukhari akan me? Akan Muwatta. Ake gabatar da Muslim ma akan Muwatta. Wannan kuma Allah ne subhanahu wataala ya bashi. To wannan shine sanadi. Saboda yana daga cikin ni'ima. To yake cewa daga Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala bu'istu min khairi quruni bani Adam. An aiko ni daga mafi alkhairin karnin dan Adam, karnin ƴaƴan annabi Adam. An ce karni da la Hausa ana fassara shi da tsari ko? An aiko ni daga mafi alkhairin tsare ku na ɗan Adam gaba ɗaya. Ma'ana duk inda Allah ya halicci ɗan Adam, to karnin da aka fito da ni shine yafi alkhairi. Karnan fa karnan, karni bayan karni. Hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu minhu, har na kasance a cikin karnin da aka haife ni a cikin sa. Ma'ana duk inda wani kakana yake, to ya rayu ne a wani karni mafi alkhairi, mabiyin shi ma haka, mabiyin shi ma haka, har lokacin da Allah subhanahu wataala ya zo ya sa lokacin da aka haife ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karni shine kaman zamani ko shine century ko kamar shekara 100 haka dai aka fi faɗa, wasu suke 40, wasu suke 120, amma dai abin da aka fi faɗa a karni shine shekara 100. Ma'ana idan wasu mutane suka rayu shekara 1 zuwa 100, to waɗannan mutanen ba za ka same su sai kuma wani generation. Ko yanzu mu da muke masallacin nan ko nan da shekara watakila 80 zai yi wahala a same mu a nan, zai yi wahala. Sai kuma wasu ko ce malam yana sai daɗe a duniya. To bari mu ce sai zai yi wahala a same mu, karnin mu ya wuce ko karnin mu ya wuce. Shi yasa idan mutum Allah ya rayu shekara 100 ko 110 sai kaga da abokan shi sun kare, ba shi da abokin hira, zamanin shi ya wuce ko yanzu kuma an shiga wani sabon generation. To shine karni kenan. Allah ka mana muwafaka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an aiko ni daga mafi alkhairin karni tun daga na dan Adam, karni bayan karni, tun lokacin annabi Adam har zuwa lokacin da aka halicce ne ko aka haife ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Bukhari ne ya fitar da shi. To kaga wannan yana gwada maka tsarki na wato ainihin nasaba da kuma ɗaukakan nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana daga kansa zuwa mahaifinsa kai sama ka tafi ka tafi har ka je inda ya kamata ka je, duk wani wanda yake tsakon to zaka samu mutumin kirki ne mafi alkhairi kuma a karni. Sannan babu wani abu wanda yake ba na aure ba a wannan can din na nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane abin da yake nufi. To kaga wannan sharaf kenan na nasabansa, shine abin da Alqazi Iyad yake so ya bayyana a wannan babi. Wa anil Abbas Akwai asar daga Abbas, shine baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko, wanda shine mahaifi ga Abdullahi bin Abbas ko, da kuma Fadl bin Abbas, duk da Abdullahi bin Abbas ya fi shahara. Abbas yake cewa, Allah ƙara masa yarda, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah khalaqa al-khalqa, Allah ya halicci dukkanin halittu, faja'alani min khairihim, sai ya sanya ni daga mafi alkhairinsu, min khairi qarnihim, daga mafi alkhairin karnin da duk mutane suka fito. Thumma takhayyara alqaba'il, sai Allah ya zabi kabilu, ya kalli kabilu su ma ya zaɓe su, ya zaba ya tace, faja'alani min khairi qabila, sai ya sanya ni daga mafi alkhairin kabila, Banu Hashim ko kuma Quraish. Thumma takhayyara albuyut, sai ya zabi gidaddaji, gidan da mutum zai fito ko, faja'alani min khairi buyutin, sai ya sanya daga mafi alkhairin gidaddajin da mutum zai fito. Sai manzon Allah ya ce, fa ana khairuhum nafsa, ni ne mafi alkhairin mutane ga baki ɗayan su alal itlaq, na fi su alkhairi a wajen rayuwata, halittata ta kaina da kaina, wa khairuhum baita, ni ne mafi alkhairin su kuma a gidan da na fito. Ma'ana duk wani gida da wani ya fito daga wani gida, to gidan da na fito ya fi alkhairi, ya fi albarka, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisin Tirmidhi ya fitar da shi, al-Imam al-Albani ya raunana shi, wataƙila al-Qadi Iyad a wajensa yana ganin hadisin ko dai hasani ne ko kuma yana da kyau ko yana da shawahid, shi yasa ya kawo shi. Amma dai bibiyan ka'idoji na ilimin hadisi ya sa al-Imam al-Albani ya raunana hadisi a cikin silsilatul ahadith ad-da'ifa, ko a nan malam ya kawo ga lambar kuma inda aka raunana shi wannan hadisi din. Almuhim, ko da wannan hadisin bai inganta ba, hadisin Bukhari na farko da muka karanta kafin shi ya wadatar, ko da ba a samu wannan hadisin ba. Kenan hadisin da ya wuce din yana ƙara ƙarfafan wannan hadisin. Shi yasa Alqadi Iyad da yake malami ne masanin hadisi sai ya fara kawo hadisin da ya fi inganci. In ka lura yawancin malamai haka suke, in suka kawo babi za su kawo hadisi, suna son su kawo hadisai da yawa a cikin babin, to suna fara kawo wanda ya fi inganci, sannan sai su biyo da shi, su biyo da wannan, su biyo da wannan, su ya fara kawo hadisin Bukhari. Saboda haka hadisin da muka karanta na farko ya wadatar da mu daga abin da wannan hadisin yake faɗa idan ma bai inganta ba. Ballantana wajen Alqazi ya zo kila shi yana ganin cewa hadisin ya tabbata, wallahu a'lam. Wa an Wasila bin al-Asqa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Sai Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi annabi Ismail daga cikin ‘ya'yan annabi Ibrahim. An ce istafa ya zaɓa ko? Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku, yana zaɓen manzanni, haka nan mutane. Inna Allah astafa Adama ko wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin ko wa idh qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Saboda ka istifa shine a zaɓi mutum, a zaɓe shi ya zama na musamman, ya zama extraordinary ko, shine an zaɓi mutum. To sai manzo Allah sai cewa Allah ya zaɓi annabi Isma'il a cikin ƴaƴan annabi Ibrahim. Duk da ƴaƴan annabi Ibrahim yawanci annabawa ne suna da yawa ko, akwai Ishaq ko, akwai shi Isma'il din, jikokin kuma akwai Yaqub, akwai jikokin tattaɓa kunnensa, jikan jika kuma kenan ko ɗan jika, akwai irin su annabi Yusuf. To amma dai a duk cikin su sai Allah ya zaɓi annabi Ismail. Kuma annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya masa wani irin baiwa, kasancewar bayan shi duk annabawan da suka zo su jininsa ne. In ma dai a ɓangaren Bani Isra'il annabawan suka zo shine tsatson annabi Ishaq kenan, ko kuma a ɓangaren Larabawa shine tsatson annabi Ismail alaihi salam. Tsatson annabi Ismail din a nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito, a nan duk annabawan da ake ganin Laraba ne suka fito, kamar su wato ainihin abin da ya shafi annabawan da suke Laraba misali. To kaga annabi Ibrahim kenan kamar Allah ya masa mukafa'a ne, ya masa ne sakayya ne bisa wahalan da ya sha. Shi yasa in ka cire annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to sai ka annabi Ibrahim zaka faɗa, saboda yanda ya tsare tauhidi tun yana yaro bai balaga ba, ya tsare tauhidi, ya rusa gumaka domin ya tabbatar wa mahaifinsa da mutanen garinsu cewa gumaka ba su cancanta abota musu. Kuma ya amfani da hikima sai da suka tafi, don in suna nan ya zo zai sare gumakan za su iya kashe shi tun da shi yaro ne. Sai da suka tafi inda za su je, ya zo ya rusa gumakan kuma ya rataya mafi girman su gatari. Da suka zo suna tambaya sai ce, a to ku tambayi gumakan mana, ba kun ce su ne allolin ku ba? Sai suka ce, ai laqad alimta ma haula'i yantiqun, ai waɗannan ba sa magana ka sani. To kun san ya ce yanzu za ku bauta abin da baya jin magana, baya abin nan. Kaga da Allah ya sa musu shiriya da sun shirya.
Sannan ya zo ya gina Ka'aba da shi da ɗansa. Ku tuna yadda gini yake. A nan na san akwai injiniyoyi, an san yadda gini yake. Kai injiniya ne, a baka miliyoyi a ce ka gina wani gida ko wani masallaci, amma babu lebura, babu mai taya ka aiki, kai kaɗai za ka gina da kai sai ɗanka ko wani ƙaninka. Ka tuna ya gini ba zai yiwu ba. Amma shi kaɗai da shi da ɗansa Annabi Ismail, yana abin nan Ismail yana miƙa masa har suka gina. Suka sha wahala, ga rana irin ta Saudi Arabia, kun ga irin ranar, ga rashin ruwa, ga rashin abinci, amma suka gyara Ka'aban nan, suka gina ta yanda Allah yake so, bisa tsayinta da komanta. Da suka gama shi suka ce me? Rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓan mana. Ka duba wahalar aiki, duk wannan wahalar aikin Annabi Ismail, Annabi Ibrahim sai suke addu'a, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa karɓaɓɓen aiki. Ta haka bayan Allah suke na gari. Kar ka kalli wahalar da ka sha an kai aiki. Wani ya azumi guda ɗaya dan sha wahala, sai kaga yana ganin kamar ai dole ne ma sai an karɓa. Eh haka ne mana, ko a ya ba da wasu kuɗi masu yawa yayi sadaka ko ya gina masallaci, ai ne kam na samu aljanna. Kai fatan Allah ya karɓa. To Allah sai ya karɓa, Allah sai ya saka wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk annabawa zaka ga suna addu'a Allah ya sanya su daga cikin mutanen kirki. Ko Annabi Yusuf alaihi salam ya ce tawaffani musliman ko wa alhiqni bis salihin. Mutane da yawa Allah ka sa Annabi Sulaiman ma ake faɗa ko rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Duk addu'a suke. Amma shi Annabi Ibrahim a Qur'ani Allah ya tabbatar yana cikin salihai. Wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kalli sakayya. Sannan ya roki Allah a sanya shi a cikin mutanen da za su zo bayan shi a ringa mishi addu'a. Waje alli lisana sirqin fil akhirin. Nan ma Allah ya amsa masa. Da wuya a karanta Qur'ani ba faɗi sunan Annabi Ibrahim alaihi salam. To ka kenan wannan sakayya ce Allah ya masa. To ko tun a duniya kenan kafin a je lahira. Kuma Allah ya riƙe shi khalili. To saboda haka duk irin wannan falalan na Annabi Ibrahim da ƴaƴansa, to a ciki sai Allah ya zaɓi Annabi Isma'il. Shine manzon Allah ce sai ya zaɓi Annabi Isma'il daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim. Wasdafa min waladi Isma'il, daga cikin jinin Annabi Isma'il sai Allah ya zaɓi Bani Kinana, kabilar Bani Kinana. Wastafa min Bani Kinana, daga cikin Bani Kinana Allah ya zaɓi Quraishan, Quraishawa. Wastafa min Quraishin Bani Hashim, daga cikin Quraishawa Allah ya zaɓi kabilar Bani Hashim. Wastafani min Bani Hashim, ni kuma in ji manzon Allah sallallahu alaihi sai Allah ya zaɓe ni daga cikin Bani Hashim din. Ma'ana a cikin Bani Hashim ni ne mutum mafi ɗaukaka mafi daraja, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Tirmidhi wa hadha hadithun sahih. Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne wanda yake ingantaccen hadisi. Ma'ana hadisi ne ingantacce, Tirmidhi ya fitar da shi, al-Imam al-Albani ma ya inganta shi. Ya inganta shi duk da dai a ruwayar da Albani ya inganta banda inna Allah tsafa min waladi, ya ta fara daga min waladi Isma'il bani Kinana banda farkon. Almuhim dai hadisin ya inganta kamar yadda Tirmidhi din ya faɗa. To kaga a nan kenan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasaba ce ba ta wasa ba. Ko shi yasa zaka ga kenan wato ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lalle dangantakarsa ta musamman ce. Ka duba daga inda ta faru tun daga zamanin Annabi Ismail ana ta zaba, ana ta zaba har zuwa lokacin da za a haife shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan dangi ne, dangin ma wanda yake ba a taba ganin wanda yake da irin wannan dangi din ba. Ko wani yanzu mutane a duniya za ga mutum musulmi ne, amma daga an fara lissafa waye babanka sai a samu kakan shi watakila ba musulmi ba ne ba ko wani abu makamancin haka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisin an Ibn Umar rawahu at-Tabari, a cikin wani hadisi kuma daga Abdullahi Ibn Umar wanda al-Imam at-Tabari ya fitar da shi, da dai hadisin an raunana shi, hadisin yana da rauni, shi sa ma al-Qadi ya ce wa fi hadisin, a wani hadisi ya gwada mana dai akwai maganan watakila malamai akan hadisi daga Abdullahi bin Umar wanda Imam Tabari ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, ko Muhammad Ibn Jarir ko at-Tabari wanda shine kakan masu ilimin tafsiri, ma'ana babu wanda ya rubutu a harkan tafsiri kamar Tabari. Duk wani wanda mai tafsirin da ya rubuta tafsiri bayan Tabari to iyali ne akan littafin Imam Tabari. Ana maganar ilimin tafsiri ko ya rasu a shekara ta 310, kaga da barinsa duniya ma shekara 1100 da wani abu. Kaga tafsirinsa da ya rubuta ya fi shekara 1000 kenan, wannan tafsirin na Tabari. Ibn Kasir ma da ya zo bayansa kamar yana imitating din shi ne. Duk wanda suka zo suka shahara ilimin tafsiri to dai Tabari shine kakansu. Shi yasa zaka ga yana kawo hadisi, in ya kawo aya sai ya kawo, ya ta kawo hadisai, ya ce ai su wani sun fassara ta da ayan nan da kaza, sai ya faɗi wanda suka fassara, sai ya kawo hadisin. Su wani kuma sun fassara ta da kaza, sai ya faɗi, sai ya kawo hadisin.
Wani lokaci ya tarji, sai ya ce mafi inganci kaza ne, sai kai haba. To shi al-Imam Ibn Jarir shi ya rawaito wannan hadisi da yana da wani yake cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla ikhtara khalqahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya zabi halittunsa, fakhtara minhum bani adam, sai ya zabi dan adam, ƴaƴan dan adam a ciki. Duk halittun da Allah ya halitta, to dan adam shi yafi daraja. Yasa Allah ya ce wa laqad karramna mi bani adama, har aljanu mun fi su daraja, ko aljanu ɗin nan mun fi su daraja. Domin Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, sai ce mi ulaika hum khairul bariya. Ko duk abin da Allah ya halitta, to dan adam shi yafi me, Allah ya zaɓe shi, ya zama yana da daraja. Dan adam ne abubuwa da yawa yake wanda wasu ba sa yi. Duk abin da Allah ya hore dan adam yana da yawa. Kaga dan adam wani abin da zai iya cinye shi ya kashe shi, amma sai ya hawa kansa ya ringa tafiya, ko ya tatsi nono a jikinsa, ko ya yanka shi ya cinye naman shi. Ko in ba ikon Allah ba, ya za mutum ya yanka raƙumi ko saniya? Ba zai yi ba. Ya za dan adam ya kamo zaki ya sa shi a keji? Kaga wannan ai zaɓa ne kawai da Allah ya wa dan adam. Ko giwa, kaji an cewa ai ga naman giwa na an kawo, ko na damusa ana maganin kaza da shi. To wannan zaɓi ne na Allah. Sun maktara bani adam, sannan Allah sai kalli ‘ya'yan annabi Adam ɗin ya zaɓa, faktara minhum al-arab, sai ya zaɓi larabawa a cikin sun maktara al-arab, a cikin larabawa ma sai ya zaɓe, faktara minhum quraishan, sai ya zaɓi quraishawa. Sun maktara quraishan, sannan a cikin quraishawa ma da ya zaɓe, faktara minhum bani Hashim, sai ya zaɓi bani Hashim. Sun maktara bani Hashim, a cikin bani Hashim ɗin ma faktara ni minhum, sai ya zaɓe ni a cikin su. Falam azal khiyaran min khiyarin, ban gushe ba zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da aka haife ni kenan. Ala, manzon Allah sai ce ku saurara, man ahabba al-araba yarhamukallah, duk wanda yake son Laraba fa bi hubbi ahabbahum, saboda yana sona ne yake son su. Wa man abghada al-arab, duk wanda yake kin su, fa bi bughdi abghadahum, yana kin su ne saboda kina, saboda yana kina ne. Asar din kenan ko wannan shine asarin Imam Tabari ya fitar da shi, al-Imam al-Albani ya raunana shi a cikin silsilatul ahadith ad-da'ifa, shi ma ya raunana shi. Al-muhim an dai kawo shi saboda haka hadisin Tirmidhi da hadisin Bukhari na farko sun wadatar da mu da duk abin da za a ambata a wannan babin ya zama da'ifi ne. Mun gane ko? Na'am. Wa ibn Abbas, akwai asar kuma har daga Abdullah bin Abbas, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas, kanat ruhuhu Nura, ransa, ruhin manzon Allah ya kasance wani haske ne bayna yaday Allah ta'ala, a gaban Allah subhanahu wataala, qabla an yakhluqa Adama, kafin ya halicci annabi Adam, bi alfai amin, da shekara 2000. Ma'ana ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan kafin a halicci annabi Adam da shekara 2000. Shi ma wannan asarin za mu zo mu ji abin da suka faɗa. Yusabbihu dhalika an-nur, wannan ruhin yana tasbihi, wannan hasken yana tasbihi. Wa tusabbihu al-mala'ikatu bi tasbihihi, mala'iku suna yin tasbihi da tasbihinsa. Falamma khalaqa Allahu Adama, yayin da Allah ya halicci annabi Adam, alqa zalika an-nur, sai ya jefa wannan hasken fi sulbihi, a tsatson annabi Adam, ya jefa shi a kashin bayan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa abatani Allah, inji Abdullahi bin Abbas, sai Allah ya sauko da ni ila ardi, bayan ƙasa, fi sulbi Adam, a cikin me kashin bayan annabi Adam alaihi salam. Waja'alani fi sulbi Nuh, ya sanya ni a cikin wato ainihin tsatson annabi Nuh alaihi salam. Wa qadhafa bi fi sulbi Ibrahim, sannan ya sake sanya ni a cikin tsatson annabi Ibrahim alaihi salam. Summa lam yazal Allah ta'ala yanquluni, sannan Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe ba yana cirata ta, yana ciro ni min al-aslabil karima, daga tsatso masu girma masu ɗaukaka, wal arhami tahira, da kuma mahaifa masu tsarki, hatta akhrajani min abawayya, har ya fitar da ni daga iyayena guda biyu. Lam yaltaqiya ala sifahin qattu, da ɗaya ba su taɓa haɗuwa akan zubar da ruwan banza ba. Wannan kinaya ne akan cewa zina ko kuma wani abin da aka yi shi ba da aure ba. Mun gane? To kaga asarin ma'anarsa tana da kyau, illa iyaka farkonsa yana akwai wani abu wanda yake zai iya contradicting abin da yake ya tabbata a cikin Alkur'ani cewa kaman ruhin annabi ya riga halitta annabi Adam, wallahu alam. Saboda haka mai takriji ya ce bai san wannan hadisin ba, lam aqib ala alaihi bi hadha an-nass, ya ce ban taba ganin wannan hadisin, wannan asarin da irin wannan nassin ba. Sai ce amma Imam al-Albani ya hassana irinsa a cikin Sahihul Jami, amma lafazinsa shine annabi ke cewa kharajtu min nikahin, ko wannan shahararre ne, na fito daga aure, walam akhruj min sifahin, ban taba fitowa daga wani abu wanda ba aure ba, milladun Adam, tun daga zamanin annabi Adam kakanni na aure suka ringa yi, Ila an waladani abi wa ummi, har lokacin da mahaifina da mahaifiyata suka haife ni. Walam yusibni min sifail jahiliyyati shay, wani abu na barnan jahiliya na zinace zinace bai samu nasabata ko dangina ba. To wannan shi kuma sahihi ne. Kaga shi yayi kama da wanda aka faɗa din a nan din ke. To kaga duka wannan yana ƙara tabbatar mana da nasaba da tsarkin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin yanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, da irin albarkan da Allah subhanahu wataala ya sanya masa. Sai Imam al-Qadi Iyad da kita wa yashhadu bi sihhati hadha al-khabar, akwai abin da zai ba da shaida akan ingancin wannan asarin, shi'rul Abbas, akwai wani waƙa na Abbas babban annabi al-mashhur shahararre fi madihin nabi, wanda a ciki ake yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana nan gaba al-Qadi Iyad zai kawo shi a can gaba. Yace wannan din a cikin wannan abayat din akwai bayanin da yake kunshe da wannan asarin ya kunsa, inji al-Qadi Iyad. Kuma al-Qadi Iyad malami ne, ya san malaman hadisi za su yi bayani akan abin da ya kawo, to sai ya ƙara kafa hujja da wani abu da zai ƙara tabbatar da ƙarfin wannan asali, saboda shi malami ne kuma saboda amana ta ilimi. To wannan shine a ƙarshen wannan babi kenan, ko fasali da ke magana akan tsarkin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato ainihin girman garin da Allah ya halicce shi, da kuma irin tasowar da yayi sallallahu alaihi wasallam. Tunda akwai lokaci sai mu shiga fasali na bakwai ko mu je mu ga ina za mu je mu tsaya. Na'am. Al-fasl as-sadi, fasali na bakwai, halatuhu, halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi daruriyat, a cikin abubuwan da suka zama dole sai an yi amfani da su. An ce daruriyat kamar dole, darura, dole ne mutum ya ci abinci, abubuwan da suka zama dole sai ka yi su, dole ne mutum ya bacci, dole ne mutum ya sha ruwa, dole ne mutum ya je ban ɗaki. To irin wannan su ne daruriyat. To yanzu za mu je ya ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take a cikin irin waɗannan daruriyat, za mu ji shine abin da za a ambata. Mun gane ko? Sai ce wa amma ma tad'u daruratul hayati ilai, amma abin da wato ainihin dole rayuwa ke kira zuwa gare shi, wanda ɗabi'a take kira zuwa gare shi, mimma fassalnahu, daga abin da muka rarrabe shi filla filla, fa ala thalathati adrubin, to ya kasu kaso uku. Darbu lil fadlu fi qillati, akwai abin da falala da ɗaukaka na cikin karanta shi, in kai kaɗan to ka fi samun falala. Misali kamar cin abinci, idan mutum yana cin abinci kaɗan to ya an fi danganta shi da ɗaukaka da daraja da falala fiye da mutum mai yawan cin abinci. Wa darbun, wani ɓangaren kuma alfadlu fi kasrati, falala na cikin yawaita shi, za mu zo mu ci. Wa darbun takhtalifu al-ahwalu fihi, wani kason kuma hali yana canja, wani lokaci abu mai yawa shine abun yabo, wani lokaci kuma abu kaɗan shine abun yabo. Sai ya ce me? Wa amma ma at-tamadduhu wal kamalu bi qillati, duk abin da yake yabo da kuma kamala na cikin karanta shi ittifaqan ittifaqi, wa ala kulli halin, a bisa kowane hali, adatan al'adance, wa shari'atan da kuma shari'a, kalgiza kaman cin abinci, wan nomi da bacci. Walam tazal al arab wal hukama tatamadaw bi qillati ma, to waɗannan abubuwan abinci da bacci, larabawa da masu hikima ba su gushe ba suna yabon karanta su. Ma'ana in mutum yana karanta wannan to shi abun yabo ne. Duk masu hikima da masu ilimi a dacen da yanzu da kuma al'adar Laraba, duk mutumin da yake da ƙarancin cin abinci da ƙarancin bacci to shi abun yabo ne. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ƙarancin cin abinci, yana da ƙarancin bacci. Wa tadhummu bi kasratihima, suna zargin yawaita su, ko suna zargin yawaita cin abinci da yawan bacci. Kaga wannan ɗabi'a ce. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ɗabi'ar ba shi da yawan cin abinci, sannan ba shi da yawan bacci, ma'ana a ɗabi'arsa. To kaga kenan a irin wannan abin da ya zama dole ma ɗan adam yana buƙata, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na musamman ne, abin yabo ne. Domin wani mutum zaka ga mai ilimi ne, mai tarin karatu ne, mutum ne mai tsoron Allah, amma in ya zo cin abinci sai ka ji baka son shi. To sai ka je a zama ɗaya mutum ka ga farantin da za a sa a gaban shi sai ke mamaki. Kaga wannan ba abin yabo ba ne ba. Za mu zo mu ji. Na'am, ba haram ba ne amma ba abin yabo ba ne ba. Sai ce li anna kasratul akl, domin yawan cin abinci, wa shurbi da yawan shan abin sha, dalilun alan nahami, dalili ne akan zari. Zari shine wuce iyaka da Hausa ko? Wal hirsi da kwaɗayi, wa sharahi da tsananin kwaɗayi. Duk abin da aka ce masa shara to yafi ƙarfin alhirs. Alhirsu kwaɗayi ne, normal kwaɗayi, ashara kuma abin da yafi kwaɗayin ma, amma dai kwaɗayin ne, ma'ana kaiwa matuƙa wajen kwaɗayi. Wa ghalabati shahawa da kuma rinjayar sha'awa. Duk mutumin da an jima kaɗan cin abinci, an jima ko akwai matsala. Shi yasa duk mutumin da idan yaro ya taso a gidan sarakuna ko gidan masu kuɗi baya zuwa makaranta, to zaka samu idan wani abu ya faru ya bar gida ya je wani guri, sai kaga sai an taimake shi, ba zai ma iya rayuwa ba. Amma in ya je makaranta to an kai shi inda sai nan da kaza za a yi breakfast, Sai an jima za a abincin rana, to wannan zai dan koya mishi tsari saboda ya je makaranta misali. Amma in ya tashi a gidan sarauta ko a gidan mawadata da suke ƙaunar, to kawai aikin shi zai ta cin abinci duk bayan minti 10, minti 20, an jima ya ci abinci, an jima ya ce haɗa mishi shayi, an jima ya je a kawo mishi shawarma. Sai ka ga yaro tun yana ƙarami rashin lafiya ta kama shi. To saboda haka wannan abun zargi ne, ba abun yabo ba ne. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ciki. To sai alqadi ya dake cewa domin wannan abun, shi wannan abun in ji shi yake faɗa, yana daga cikin rinjaye na sha'awa. Domin duk mutumin da sha'awarsa take rinjaya sa, ta ya ji sha'awan abu sai ya ci. Ya ci abincin rana, sai ya je yana sha'awan yahuza suya, sai ya aika a siyo mishi. An jima yana sha'awan kaza, sai ya sa a kawo mishi. An jima, subhanallah. To sha'awa ta rinjaye, to ba za ka iya yin abin kirki. To sai ya ce irin wannan abun musabbibun limadari duniya, yana sabbaba cutar duniya wal akhirah da ta lahira. Ma'ana yawan cin abinci da yawan shan abin sha da yawan bacci yana sabbaba cutar duniya. Cutar duniya shine duk abu mai alkhairi mai yawa zai wuce ka, domin nauyin jikinka da kasalanka zai hana kai abin da zai amfane ka har a duniyan can ma. Lahira kuma to ba za ka samu, ba za ka je lahira da ibada masu yawa ba, domin kwana za ka yi bacci. Mun gane ko? To manzon Allah sallallahu alaihi baya cikin wannan. Jalibul lil adwa al jasad, wannan yana jawo cututtukan jiki. Wa kusaratin nafs, da kuma ran mutum ta zama wata irin rai mara ɗaukaka, wato ainihin kamar rai wanda take cakuɗaɗɗe, tana da cakuɗa. Wa imtila'id dimag, da kuma wato ainihin cikar ƙwaƙwalwa, ya zama mutum baya iya fahimtar karatu ko wani abin da ya kamata ya amfani da hankali a fahimce shi. Mun gane? Ma'ana abin da alqadi ya zake sai ce mana a nan, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cin abinci da bacci to kaɗan yake yi. Domin cin abinci da bacci mai yin kaɗan shine abun yabo ko shine abun so. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa baccin sa kaɗan ne, cin abincin sa kaɗan ne. Mun kan kalli rayuwarsa haka ne kuma ko? Domin Nana Aisha take cewa wani lokaci sai a yi wata 3 ba a ƙoshi ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a yi wata 2 ba a ɗaura tukunya ba. Aka ce to menene abincin ku? Tace sai dai ɗan ruwa sai dabino. La haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah kake ne wanda da zai addu'a duniya gaba ɗaya sai a mai da ita kuɗi, amma sai zaɓi irin wannan rayuwar. Domin an ba shi zaɓi, ya ce a ya fi son ya rayu haka ɗin, yau ya ci, yau ya koshi, yau kuma babu abinci. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka alkadi yake cewa yawancin abinci yana sanya cuta a jiki. Duk wani ciwo, yan uwa masu albarka, ba likita ba ne ne, amma malamai sun faɗa sama da shekara 1000, zaka ga yana da alaka da abinci ne. Duk ciwukan da muke ganin su a asibiti, in ka je asibiti, to a cikin ciwukan da ake zuwa asibiti saboda su, zaka samu wajen kashi 80 yana da alaka da abinci. Dalili kuma shine daga likita ya gwada ka ya gane kana da kyau, to ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, ka daina cin kaza. Ashe da baka cin kaza din, ba cin kazan ba ne laifi, ka yawaita shi ne ya wuce iyaka. Ko wani yana da kuɗi yana sha'awar nama, ya ringa ɗiban shi kenan, da safe ya ɗebi nama, da rana nama, ya kusa kwanciya ma nama. To in yi shekara 5 yana haka, yana mai shekara 35 zuwa 40, 50, ya kai shekara 60 ma ya ci gaba da wannan rayuwar, shikenan ya kashe kanshi misali kenan. Saboda haka sai ce yawan wannan yana sa cuta a jiki, sannan yana hana mutum basira da fahimtar karatu. Ba za ka iya kyamun laili ba in kana cin abinci mai nauyi, ko in mutum jikinsa ya yi nauyi, a ko da abincin da kake ci bai maka cuta ba, abin da ke narkar da abinci a jikinka, in kana cin abinci akai akai mai yawa, shi kansa zai iya samun rauni, sai ka samu matsala na digestive ake cewa, ko a ce ai yana da matsala da sai ya sha magani tukunna abinci ke narkewa a jikin shi, ko sai ya yi gudu, saboda shi wannan injin da yake wannan aikin ya masa yawa. Mun gane ko? Saboda haka kenan duk mutumin da yake so ya zauna lafiya, to ya kalli abincin da yake ci. Idan mutum yana kula da abincin da yake ci, in Allah ya da zai samu lafiya, kuma zai samu damar da zai yi ibada. Idan kana so ka yi nafila kafin azahar raka 4 zaka iya, saboda ba jikinka ba nauyi. Haka bayan azahar, haka bayan magariba, haka kiyamul layli zaka iya yi. Ko shi yasa malamai suke cewa kada mutum ya ci abinci da daddare. Ina nufin suna cewa abinci mai nauyi. Kafin likitoci su faɗa a zamanance, malamai sun faɗa sama da shekara 1000. Da daddare idan yamma ta yi, rana ta faɗi, to kar ka ci abinci mai nauyi, ka ci abin da yake ba shi da nauyi. So sai ka samu kiyamul bacci mai kyau, ka tashi ka yi kiyamul laili ba tare da ka ji kasala ba, kuma ka samu sallah asubahi. Amma in ka mutum ya narke cikinsa da abinci, kuma bai ma yi ɗan yi tafiya ya motsa ba, daga cin abincin wani baya fi minti 10 sai ya fara kallon TV, sai bacci ya kwashe, sai ya kwanta kwai. To wannan da ƙyar ma zai samu sallah asuba, sai mai imanin gaske. Sai ka je yana cewa kai wani ku yan baiwa ne wallahi, kullum kuna kiyamul laili, ni bana iya. A'a, kai ma abincin da kake ci ne ke hana ka tashi. Kuma mu yanzu al'adunmu, ku yi haƙuri ina yawaita magana, al'adunmu na nan yankin yawanci zaka ga Da daddare aka fi yin abinci mai nauyi, ko da rana sai a ɗanyi abinci, da daddare sai a ce tuwo, tuwo fa tuwo ne yawanci da daddare. In ba barbare ne burabusko ko sai ya ce a samu shi biski da miyan yakuwa. Ku yi haƙuri kada bare bare sai na tsokane su. Misali abinci ne mai nauyi, in wani sai ya ce a kawo mishi fura da abin nan kashi nan dai da nama misali. Har masu sai da nama sun kalli al'adunmu, ba sa yin nama da safe, ba sa yi da rana, sai da daddare. Idan kana son balangu ko tsire ba za ka same shi da safe ba, sai ƙarfe 3 abin da ya kasa. Kuma zai fi maka amfani da za ka ci shi a breakfast ko abincin rana. Da daddare in ka ci shi in ka wasa har gari ya waye ba zai narke ba, cuta ne a gare musamman mutumin da ya fara girma. To wannan an koya mana shi a addinin mu. Al-imamu Ibn Rajab al-Hanbali a cikin sharhin sa na arba'un hadis, ƙarƙashin wani hadisi da za mu zo mu karanta yanzu, ya kawo bayanin wani likita, ina tsammanin Jali Nusa ne, yake cewa da za a tambayi mutanen da suke kwance a makabarta wani ciwo ne kai ku kabari, sai ce mafi yawanci za su ce abinci ne, abin da muka ci ne ya jawo mana rashin lafiyar da ya sa muka rasu. Saboda haka addinin mu yana encouraging din mu akan mu kula da abin da za mu ringa ci. Mun gane da ana ta gasan kiba, to yanzu kuma duniyar ma ta gane ashe kiban ba, yanzu kuma ana gasan ya za a yi slimming. Kuma in ka je supermarket, to wannan shayin na slimming ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, saboda ana so a dan rage jiki. To addini ya riga da ya karantar da mu. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a harkar cin abinci da bacci, abinci kaɗan yake ci, sannan bacci ma kaɗan yake yi sallallahu alaihi wasallam. Bal ma a farkon rayuwarsa qiyamul layli wajibi ne akan sa, kwana yake yana sallah. Daga baya ma kamar abin nan har ma iya rayuwarsa qiyamul layli wajibi ne. Wani lokaci ya farkon dare, wani lokaci ya rabu, wani lokaci ya kwana yana yi, har kafafunsa suna kumbura sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka in mutum yana sai ya samu rabuwa a qiyamul layli, to sai ya ga kada ya ci abinci mai nauyi da daddare. Allah ka mana muwafaka. Sai ce wa qillatuhu, ƙarancin cin abinci da bacci kuma dalilun alal qana'a, dalili ne akan mutum yana da wadatar zuci, wa milkun nafsi, kuma yana iya mallakan kansa, wa qam'u shahwa, da kuma tunkuɗe sha'awa da danne ta, ijiye ta a kibinta. To wannan abun musabbibul lisiha, yana sa ya zama dalili a samu lafiya. In mutum yana da wannan zai samu lafiya a jikinsa. Wa safa'il khatir, ko kuma za a samu zuciyarsa da tunaninsa zai zama mai tsafta mai tsarki saboda ba dattin abinci. Wa hiddatiz zihin, da kaifin ƙwaƙwalwa, sai ga mutum yana da kaifin ƙwaƙwalwa. Kalli yan Japan, ko an ce abin da ɗan Japan zai ci shi kaɗai, mutumin America, abin da ɗan America zai ci shi kaɗai a zama ɗaya, mutumin Japan zai iya cin shi a wuni ko kuma a kwana biyu. Haka masu bincike suka ce. Suka gansu yan kaɗan, shi sa ƙere-ƙere a wajen su ba wahala. Ƙere-ƙere ko da bincike, saboda ba su da lokacin ciye-ciye. To saboda haka ƙarancin abinci yana sa mutum ya samu lafiya, sannan ya samu basira da tunani mai yau, mutum zai samu dama ya ta karatu, ya yi karatu, ya yi bincike. Kama anna kasratan naumi, kamar yadda yawan bacci dalilin alal fusula, dalili ne akan cewa mutum yana da kasala ko kuma yanayin abin nan ɗinsa ya lalace, yana da kasala. Wa dha'fi, da rauni, wa adami zaka, da kuma rashin wato ainihin basira, shine zaka. Zaka shine smartness. Wal fitna, da kuma tunani mai kyau. Yace wannan kuma musabbibul lil kasal, kuma dama yana sabbaba kasala, wa adatul ajiz, al'ada ta gajiyawa, wa tad'il umri, da kuma tozarta rayuwa fi ghayr nafsin, cikin abin da ba shi da amfani, wa qasawatil qalbi, da bucewar zuciya, wa ghaflati, da rabkanarsa, wa mauti, da kuma mutuwan ma zuciya. Yace wa shahidu ala hadha, dalili akan duk abin da ya faɗa nan, yu'lamu daruratan, abu ne da aka san shi a tilas, tabbas kowa ma ya san shi, baya buƙatan a kawo aya ko hadisi. Ma'ana abu ne wanda yake an san shi a wato ainihin abin da yake dole, tilas ne, baya buƙatar a kawo dalili. Kamar a cewa mutum, kowane mutum ai kowane baba ya girmi ɗansa, wannan yana buƙatar dalili? Buƙatar dalili. To duk abin da ya faɗa ne ya ce baya buƙatar masu ya kawo aya ko hadisi, tare da cewa akwai ayoyi akwai hadisi zai kawo su nan gaba. Wa yujadu mushahadatan, kuma abin da aka gan shi a fili, wa yunqalu mutawatiran, kuma an ciro shi daga wajen malamai a hanya ta tawaturi, min kalamil umam, daga zantukan malamai mutane magabata, wal hukama, da masu hikima, as-salifin, wanda suka wuce, wa ash'aril arab, da waƙe-waƙen larabawa, duk akwai wannan abubuwan da ya faɗa a nan, wa akhbariya, da kuma labaran, wa sahihul hadis, da kuma hadisai ingantattu, duk sun yi bayani akan duk abin da ya faɗa a nan din, wa asar, da kuma asar min salaf, daga malamai magabata, wa khalaf, da wanda suka zo daga baya ma, mimma la yuhtaju ila al-istishhadi alayhi, abin da baya buƙatar ma sai an kafa hujja akan sa. Wa inna ma tarakna dhikrahu, Kadai abin da yasa muka bar wannan ba mu kawo hadisan da suke magana akan abin da muka faɗa a nan ba a nan gurin ikhtisara saboda mu takaita ne, wa ikhtisaran kuma mu takaita ala ishtiharil ilmi bi bisa cewa ilimi ya shahara da wannan. Mun gane ko? So to sai ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akhadha qad akhadha min hazaini al-fannaini fil aqall, yayi riko da mafi karanci daga waɗannan abubuwan guda biyu, ma'ana da abinci da bacci. Kaɗan yayi riko da shi, ma'ana baya cin abinci da yawa, sannan baya bacci da yawa. Ai mun sha karanta, mun sha jin hadisi, ya zo ya tambayi matansa akwai abinci ne, sai su ce babu, sai ce ina azumi, sai ya wuce da azumi sallallahu alaihi wasallam. Kaga in wani ne ba zai iya wucewa da azumi ba, babu abincin a gidan nashi, sai dai ya zo ya ta masifa a waje. Malam rayuwa ta ɓaci, abin da zaka ci ma babu, kaza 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 kaza, ya ta faɗa. Da ma ya azumi ya yi addu'a Allah ya taimake shi ya samu buɗi da ya fi mishi. Sai ce hadha ma la yadfa'u min sirati, wannan abu ne wanda ba za a iya cire shi a cikin sirar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa allazi amara bihi, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, wa hadda alai, kuma ya zaburar akan sa, ya kudaitar akan cewa a ci abinci kaɗan kuma a yi bacci kaɗan, domin a yi abin da za a samu amfani duniya da lahira. La siyama musamman ma bi irtibati ahadi ma bil akar, saboda ɗayan su yana da alaka da ɗayan, ma'ana cin abinci da yawa, bacci kai yana da alaka da cin abinci da yawa. Saboda haka idan mutum ya hana ka cin abinci da yawa, to kamar ya hana ka yawan bacci ne. Idan kuma ya encouraging ɗinka da cin abinci da yawa, to kamar yana encouraging ɗinka ka yawaita bacci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa Allah subhanahu wataala yake yaban bayinsa da ba sa yawan bacci. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. To manzon Allah shi ya bayanin wannan aya kake ne, shine shugaba a ciki. Ma'ana kaɗan ne baccin su na daddare saboda ciye-ciyen su ba shi da yawa. Amma akwai ciye-ciye da yawa, to fa za a yi bacci mai nauyi. Sannan idan mutum yana so ya rage, to a hankali zai rage. Kuma mutum ya yi addu'a in zai kwanta, ya Allah ka sa in tashi in kiyamul laili, ka yi addu'a, to Allah sai ya taimake ka sai ka tashi ka yi. Idan jikinka ya saba ko baka sa alam ba, daga lokacin yayi sai ka tashi. Ma'ana mutum kada ya bari dare ya wuce bai tashi, ko da zaka koma bacci ka tashi ko ƙarfe 2 dare ne, kai alwala, kai nafila raka'a biyu, ka dan kai karatun Qur'ani, kai addu'a, kai istighfar, sai kuma ka kwanta, sai ka tashi ka tafi sallah asuba, kai kiyamul laili, kai sai kai wutirinka a lokacin mutum yayi kiyamul laili. Amma mutum ya ce dare gabaki ɗayansa dare mudu, to kaga ai abun yayi hasara mai yawa. Har mu ƙara kaɗan mu je mu tsaya. Haddasana Abu Ali As-Sadafi Al-Hafiz, mahaddacin hadisi, bi qira'ati alai, na karanta masa ne. قال حدثنا أبو الفضل الأصفهاني babban malami. قال حدثنا أبو نعيم الحافظ إمام هلية الأولياء كنكو. قال حدثنا سليمان بن عامر قال حدثنا أبو بكر بن سهل قال حدثنا عبد الله بن صالح حدثني معاوية بن صالح أن يحيى بن جابر حدثه عن المقدام بن معدي يكرب. حديث yana cikin arba'un hadis. Anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sai kawo hadisi ɗaya kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mala abnu adama wi'a'an sharran min batni, dan adam bai taba cika wani burgami ba fiye da cikinsa. Mana duk wani abu da ake zuwa a cika shi, dan adam ya sa ya cika shi, to ba abin da zai cika ya zama masa sharri kamar in ya cika cikinsa dam dam, ya cika cikinsa ba masa katsinke. Ya zama cin abincinka shine ba masa katsinke ko sai mutum ya wai sai mutum ya yi nak ko eh wani an ce masa ya siti shawal ya ce kai, sai ai malam ba abin da zan ƙara wa. Fulatani da aka ce masa wai ya ce siti shawal na meye ne? Sai ya ce wai aka ce masa wai zai raka ɗabtu wa leuro, zai raka wata, ya ce wannan gaddin juna, ya ce ku ne kuka kawo watan da za ku ce mu raka shi. To saboda haka ba ya ce ba zai kara ba daga Ramadan ba zai kara ba. To duk irin wannan mutum ya ce ba zai iya azumi, wani ko azumin Arfa ba zai iya ba. Saboda me? Saboda ya saba cin abinci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da dan adam zai cika ya zama cika shi shine mafi sharri kamar cikinsa. Ma'ana kada mutum ya ci abinci ya cika cikinsa nak ba masa katsinki, to ba zai yi wani abu da zai masa amfani ba ko a duniya ko a lahira. An jima kaɗan zai fara hamma, an jima kaɗan zai fara bacci, zai ta shan ruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, ya ba da yanda za a yi, ya ce hasbu Ibnu adam ukalatun, ya ishi dan adam wa'yansu ƴan lomomi ƴan kaɗan. Domin ukula da bidamma wato ainihin jam'i ne na loma. Ya ishi dan adam wasu ƴan lomomi ƴan kaɗan, yuqimna sulbahu, wanda zai tsayar da kashin bayansa da su ya ci gaba da rayuwa, ma'ana wanda zai kashe wato ainihin yunwa kenan. Fa in kana la mahalata, in ya zama ba makawa sai ya ci abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ya san Allah zai kawo irin mutane irin na yanzu masu cin abinci da yawa.
Sai ya ce idan ya zama ba makawa kuma sai ya ci abincin, to fa sulusul li ta'ami, ya kasa cikinsa uku. Kaso na farko saboda abincinsa, wa sulusul li sharabihi, kaso na biyu saboda abin sha, ruwa ko wani abu, wa sulusul li nafasihi, kaso na uku kuma saboda numfashinsa. Shi kenan sai ya zauna lafiya. Iska, in an ce nafas da fataha numfashi, in an ce nafs da sukun kuma rai, to da fataha ne nafas numfashi. Amma in ka cika cikin ka dam, to hadisin yana nuna maka kenan yanzu ba inda ruwa zai shiga, sai ka ji mutum ya ce ba zan iya shan ruwa ba sai bayan awa 2, ya tare inda ruwan zai shiga. Sai ka je ce da ƙyar nake numfashi, saboda ya tare inda numfashin zai fito. Kaga wannan cuta ne totally. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gama. Mun gane ko? To kaga kenan idan zaka iya kai loma 2, 3, 4, 5, shikenan ka bari. Wannan shine abin da aka fi so in zaka iya. Idan ba zaka iya ba kuma to ka kasa cikin ka kashe uku, to zaka zauna lafiya. Wannan hadisin medicine ne, da magana ne akan lafiya, ba magana yake akan lafiyar mutum. Abinda na faɗa ɗazu ƙarƙashin wannan hadisin Ibn Hajar, Ibn Rajab ya kawo shi a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, ya kawo bayanin malamai likitoci ƙarƙashin wannan hadisin yadda mutum zai yi da abinci. Yake cewa mafi yawancin abin da ya kai mutane makabarta shine abin da suke ci, ba sa wacin abin da suke ci. An tambaye Usman bin Fodi rahimahullah, aka ce masa mutum ne zai ci abinci sai ya manta a loma farko bai ce bismillah, sai ce sai ya a ta biyu. Sai ce to sai in ya manta bai yi a ta biyun bai ce to sai ya a ta uku. Sai ce in ya manta bai yi a ta uku bai ce har loma nawa zai yi ne mutumin? Ya ce har loma nawa ne mutumin zai yi? Ka gani? To ka gani, to kaga kenan, kaga yanzu wani yanzu in ka ce lissafa lomomin da yake bai ma sani, shi dai sai ya ji yayin naka tukunna, ya ce a karo a karo. Saboda haka to ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana. Shi yasa sahabban annabi suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya duk abin da zai amfani al'umman nan sai da ya faɗa, duk abin da zai cutar da ita sai da ya faɗa, a addinin ta ko a cikin rayuwarta. Suka ce ko tsuntsu ne ya wuce, in akwai wani abu na ilimi sai manzon Allah ya gaya mana, in ji sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan hadisan su ne suke ƙara tabbatar mana da irin wannan shaida ɗin. Mai diabetes abinci ne ya mishi diabetes. Mutumin da yake da hawan jini zaka samu abinci ne. Mai yawan cholesterol zaka samu abinci ne. Mutumin da yake fama da kaza zaka samu yawan abinci ne. Duk dalili in ka je zaka je likita ya ce ka daina cin kaza, cholesterol ne maka yawa, a'a yanzu shuga ya maka yawa, ka daina cin kaza, ka daina cin kaza. Da a ce yayi ya kula, wataƙila da ba zai kama shi ba. Malai ce li'anna kasratan nawmi min kasratil akli wa shurb, domin yawan bacci yana faruwa ne daga yawan cin abinci da yawan shan abin sha. Qala Sufyan sauri, bari mu tsaya kan asar nan, ku yi haƙuri. Sufyan sauri yana daga cikin manya-manyan tabi'ai masu ilimi, kuma Allah ya sa yana da wadata, ko mawadaci, malami ne mawadaci, yana da izza. Yake cewa da ba dan Allah ya sa muna da wadata ba, da sarakunan nan sun mayar da mu hankaci. Eh, latamandala bina haula, da sun mayar da mu kamar hankacin da suke shafe gumi da su. Yace amma Allah ya sa muna da wadata, sai mu fatawa yanda muke so, yanda Allah ya faɗa haka za mu yi, ba ma jin tsoron kowa, inji Sufyan Sauri. Yake cewa bi qillati ta'am, da ƙarancin abinci ne yumlaku saharul layl, ake samun raya dare. Ma'ana da shi zaka samu ka tashi da kai abin da zai maka amfani. Wa qala ba'd salaf, wani daga cikin salaf yake cewa la ta'kulu kaseeran, kada ku ci abinci mai yawa, fatashrabu kaseeran, in kuka haka sai ku sha ruwa mai yawa. In kuka sha ruwa mai yawa fa fatarqudu kaseeran, sai ku bacci mai yawa. In kuka bacci mai yawa fa fataksaru kaseeran, sai ku yi asara mai yawa. Wa qad ruwiya anhu, an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana habbu ta'ami ilai, ya kasance mafi soyuwar abinci a wajensa ma kana ala gafafin, shine abincin da zama akwai masu cin sa suna da yawa. Ai kasratul aidi, masu ci suna da ma'ana abinci ne aka kawo sai zama ba shi kadai zai ci ba, wasu da yawa ma za su ci, zai ci tare da mutane. To kaga wannan zai hana shi ya ci abinci da yawa. Sallallahu alaihi wasallam. Ba kai ba ne ka je cikin falon ka rufe can ka zauna kai ta ci kai ta ci, ka sai ka ji ba masa ka tsinke ko. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana, Allah kada ka kama mu da shi, Allah kuma ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah muna roƙon ka kiyaye mana imanin mu, ya Allah ka sa mu rayu cikin tsoronka, ka sa mu rayu rayuwa mai albarka. Allah ka kare mu daga dukkanin fitintinu, Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Ya Allah, abinda muke fama da shi na tsadar rayuwa ko abinci, Allah ka tausaya mana, Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙi.
Abinda muke fama da shi na rashin zaman lafiya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah kai ne mai ƙarfi, Allah ka nuna mana ƙarfin ka kan waɗannan bayan Allah da suka hana kowa zaman lafiya. Allah muna roƙon ka zauna da mu lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.